أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحمديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى بعبوديته وعلى آله نقطة كرسيه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تهيئنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة العلية والصلاة القدسية بجميع صلواته الغيبية وباطن سرها الألي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة السلام عليكم. Yau muna 3 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, shekara ta ja'a bushra lil illiyin, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu na shekara ta 2026 miladiya. A jiya mun tsaya a cikin isa ta haɗuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shaidan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shaidan ya hito zuwa masallaci. Bayan sun haɗu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi ɗan magana, ya ce mashi ɗan me ya zo da shi masallacin shi. A shi ɗan ce manzo Allah, Allah ya kawo da masallacin ka ne dan ɗai ka tambaye ni duk abin da ka kaso. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tambayar shi ɗan, ya ce mishi to duk cikin duniya ni a abin da ka hiki gaba ɗaya. A shi ɗan ya ce manzo Allah duk duniya babu abin da na hiki kamar ka, kai a babban makina. Kuma manzo Allah ya ƙara tambayar shi ɗan ya ce to daga gare ka, daga gare ni ne sai wa an makiyinka na biyu. Sai shi ɗaya ya ce daga gare ka sai saurayi, yaro matashi wanda ya tashi a cikin ɗa'a Allah, a cikin bautar Allah. To wannan shi an babban makina na biyu bayan ka. To sannan kuma manzo Allah ya sake tambayar shi ɗan ya ce to missa kaka hana ma al'ummata zuwa sallar jam'i, missa kaka sa musu kasala ko kiyaye ta zuwa halarta sallar jam'i? A shi ɗan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda duk sadda ba su sun ka tafi wajen sallar jam'in nan, to ina kasancewa cikin wata kuna, kuma ban hita cikin kunan nan sai sadda sun ka sallame sallar nan kuma sun ka wace daga masallaci, sannan na hita cikin wannan kuna. To shi yasa a shi kuma shi ɗan ya ƙoƙari ya ga ya hana wa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kiyaye sallar jam'i. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba tambayar shi, za mu tashi inda manzo Allah ya ce kala, sai manzo Allah ya ce mashi dan lima tamna'uhum min siyam, to misa kaka hana ma al'umma ta yin azumi? Kala, sai shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam li'annahu idza dakhala Ramadan qayyidtu wa sulsiltu la ataharraku ma dama Ramadan. Saboda duk sanda watan Ramadan ya shigo to qayyidtu, ya ce ana daure ni, inji shi shedan, wa sulsiltu kuma ba bancin daure ni ana min da baibayi kuma ana sa mai yankwa, la ataharraku ban da ikon motsi in dai ana cikin watan na Ramadan. To saboda wannan bakin cikin shi yasa ni kuma nika ƙoƙarin in ga na hana musu yin wannan azumi. Manzo Allah ya ci gaba tambayar shi dan ya ce mishi lima tamnahum min al-jihad, to me yasa kaka hana mu al'umma ta yin jihadi ko kuma zuwa wurin jihadi? Qala, sai shi ɗaya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam udi'u fi qaidin ma lam yarji'u anil jihad, ana sa mini Wani dabaibayi, matuƙar dai su mutanen nan, matuƙar su musulman nan ba su dawo daga wurin jihadin nan ba, ina kasancewa ɗaure. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba tambayar shaiɗan, ya ce, to lima tamna'uhum, lima tamna'u ummati min sadaqa? To me yasa kaka hana ma al'umma ta yin sadaka ko kuma zakka? Me yasa kaka hana musu yin ta? Sai shaiɗan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana uj'ilu fi qadrin mahmumin hatta la amna'uhum min as-sadaqa. Ana sanya ni a cikin wani gurgudu na wata ƙuna, na wata azaba ta ƙuna, kuma ban hita cikin ta har sai na kasance ban da ikon hana su yin wannan sadaka duk sanda ƙyale su sun kai ta. Fa akhazahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare yin mashedan waɗanda tambayoyi, sai ya kama shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kame shedan. Bayan ya kama shi, wa katafahu wa radabahu fi ihda sawaril masjidi. Sai manzo Allah ya daure kafadun shedan, sannan kuma ya kai shi ya daure shi ga ɗaya daga cikin gimshiƙan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shedan da dabe da mahita. Kala, sai manzo Allah ya ce, innahu yutrukuhu hatta yasbaha. Manzo Allah ya ce zai bashi na har sai ya waye gari nan, har asuba ta yi, har safiya ta waye, yana nan daure ga gimshiƙin masallacin nan. Wa yajtami'u ahlul Madina kulluhum yanzuruna ilayhi, kuma duk mutanen garin Madina su taru, duk su gane shi, gashi dan nan kurukuru, yau Allah ya gwada musu shedan. To ba da zalika, bayan haka nan, bayan manzo Allah ya riga ya daure shi, to zakara qaul Sulaiman alaihi salam, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuno magana Annabi Sulaiman alaihi salam. Saboda Annabi Sulaiman ya roƙi Allah wata addu'a. Annabi Sulaiman ya ce, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi Sulaiman ya roƙi Allah ya bashi wani irin mulki wanda bai ma kamata ga wani baya ne ya samu irin wannan mulkin. Saboda haka Allah ya hore mai aljanu, Allah ya hore mai iska, Allah ya hore mai dabbobi da komi. To irin wannan mulkin kuma ya riga ya roƙi Allah ya bashi irin wannan mulkin kuma shi ɗai, kai ya sake ba kowa wani iri ne. To kaga ashe da manzon Allah ya tuno da wagga magana ta Annabi Suleiman, to fata addabar rasulu ma Suleiman fa adlaqahu sarahatan. To shikenan sai manzon Allah ya yi ladabi ga wannan magana da wannan addu'a ta Annabi Suleiman. Tunda in manzo Allah ya bashi nan har kowa ya zo ya gane shi, har kowa ya zo ya gashe dan daure gashi nan. To ashe ko irin waccan horewar da Allah ya ba Annabi Suleiman ta kama aljannu da kuma ɗaure aljannu, to gashi yau shi manzo Allah shi dan ma ya ɗaure gaba ɗaya. To saboda haka don annabi ya ladabi ga waccan addu'a ta Annabi Suleiman, to sai ya saki shi dan, ya kwance shi kuma ya saki shi. Inda ba dan da haka nan ba shi da an gane shi. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman Allah tsari daga shaitan ar-rajim, jefaffe. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi, da suna Allah, ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai jin kai. Al-basmalatu ikhtalafu fiha ikhtilafan kaseera. Ita baslama, ita bismillah, an yi saɓani a cikinta, ko kuma ce ikhtulifu, an yi saɓani a cikinta, saɓani kuma mai yawa. Hal hiya ayatun min al-fatihati? Shin wai ita bismillahir rahmanir rahim da za a cewa musamman da sanda za a fara karatun Fatiha, shin ita aya ce daga cikin Fatiha, au ayatun min kulli suratin, ko kuma a'a, shin ita bismillahir rahmanir rahim ɗin nan, shin aya ce farkon kowace sura? Kamar yadda muka ganin Qur'ani, duk wani Qur'ani, kowace sura za mu ga farkon ta ana farawa da bismillahir rahmanir rahim, in bancin Bara'atu. To shin wai haka nan abu yake, kowace sura farkon ayat ta farko bismillah shikenan, ko kuma a'a? To malamai sun yi saɓani akan haka nan. Au ayatun, ko kuma shin aya ce min alqur'ani, daga cikin alqur'ani kawai, kamar yadda ya zo innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kaga ta zo cikin aya. Shin ko bakin haka nan dai cikin wannan surar, ko kuma inda an ka ce bismillahir mujraha wa mursaha, to shin nan ɗaya ne bismillah nan take aya, ko kuma a'a, duk dai ko wace sura bismillah nan aya ce cikin ta, ko kuma Fatiha ɗaya ce bismillah take Ayar farko a cikinta. To innahu, to gashi ma, innahu min Sulaiman wa innahu, okay, ba'dhum qalu innaha juz'u ayatin min al-Qur'an. Sashin malamai sun ce a'a, ita bismillah nan wani juz'in aya ce, wani yanki ne na aya daga cikin Qur'ani. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda ta zo a cikin suratul Naml, inda Allah ya ce innahu min Sulaiman, wannan wasiƙa ce daga Sulaiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma innahu, yadda lamarin yake, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Walaysa ayatun fil qur'ani, to ita bismillah ba aya ce a cikin Qur'ani ba. Walaysa ayatun fil fatihati, kuma ita bismillah ba aya ce a cikin Fatiha ba. Wala siyama fi ghairil fatihati, to ballantana ma a ce wani Fatiha. Wa minhum, to daga cikin waɗanda adda wannan ra'ayin, wa ala ra'sihim ash-Shafi'i, kuma wanda a shugaban su cikin wannan ra'ayin shine Imam Shafi'i. Man qala innaha ayatun fil fatihati, wanda ya ce lallai ita bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin Fatiha. Wa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai wanda ya ce innaha laysat ayatun fil fatihati, lalle hakika ita bismillahir rahmanir rahim ba aya ce a cikin Fatiha ba, walakin ibtudi'a biha, sai dai ita an fara da ita, ko kuma ana fara Fatiha da ita, amma dai ba aya ce a cikin Fatiha nan ba. Wal hujjatu anna al basmalata min al fatihati, abin da an hujja cewa lalle tabbas ita bismillahir rahmanir rahim ɗin nan aya ce daga cikin Fatiha, kaunuha qad wujidat maktubatun fil mushafi bi rasmil qur'ani, kasancewa ita Fatihan, ita bismillah nan an same ta rubutatta a cikin littattafai kuma na rubutun alqur'ani, kuma da rubutun Alqur'ani mai girma. In an ka zo an ka dibi Qur'ani, irin kalar rubutun da aka yi Qur'ani wajen rubuta Qur'anin, to haka nan kuma irin wannan kalar rubutun aka gani rubuce da bismillahir rahmanir rahim. Wa ma laysa min alqur'ani, to duk ko abun da bai kasance daga cikin Qur'ani ba, la yajuzu katbuhu bi rasmil qur'ani, rubuta shi da irin rubutun Qur'ani to bai halatta. Wa hiya wujidat maktubatun ala ra'si kulli suratin, amma ita Fatiha an same ta wadda take rubutatta a farkon kowace sura. Babu surar da za a gani in banda kwara guda wadda ba ta fara da bismillahir rahmanir rahim. To haza aqwa hujjatun annaha ayatun fil fatihati, to wanga shi an mahi ƙarfin hujja cewa lallai ita bismillahir rahmanir rahim ɗin nan aya ce a cikin Fatiha. Wa ayatun fi kulli suratin, kuma wai aya ce a cikin kowace sura. Wa qad warada anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya tuzgo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma kuntu a'rifu intiha suratin wabtida'u suratin illa bi bismillahir rahmanir rahim. Ma kuntu a'rifu, ban kasance ina sanin intiha a suratin, karewar sura ba. In mala'ika Jibril yana karanta manzon Allah Qur'ani, to manzon Allah ya ce bai gano an ƙare wata sura za a shiga wata sura sai in mala'ika Jibril ya yi bismillah. Duk sanda ya kai ƙarshen wata sura zai shiga wata sura, to sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gano cewa to yanzu wancan sura ta ƙare, za a shiga ko kuma an shiga sabuwar sura. Inda ra'asi kulli suratin yaqulu Jibril, farkon kowace sura mala'ika Jibril yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Fa ya'rifu ar-rasulu annaha hadhihi hiya bidayatu sura. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa to nan an shigo farkon wata sabuwar sura. To wal hujjatu saniya, abin da a hujja ta biyu, annal basmalata ibtida'un bi bismillahir rahmanir bi bismillahi tabaraka wa ta'ala. Abinda a hujja ta biyu cewa ita bismillah to farawa ne da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala amara anbiya, shi Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci annabawan shi qabla rasuli, tun kafin annabi, an yabda'u bi bismillah, cewa su fara da bismillah fi kulli umurihim, cikin dukkanin al'amuransu. Duk sauran annabawa Allah ya umarce su cikin lamuransu to su fara, in za su fara su to su rinka farawa da bismillah. Qala Nuhu, Annabi Nuhu ya ce: Bismillahi mujraha wa mursaha. Mujraha tahiyyarta, wa mursaha da kuma burkinta, to bismillah ne. Shi jirgin Annabi Nuhu, bayan Annabi Nuhu ya kera jirgin shi kafin a yi ruwan tufana, kafin ya yi addu'a Allah ya halaka jama'a shi, to bayan ya kera jirgin, sai Allah ya mai wahayin cewa to shi jirgin nan nashi in zai tahiya, in yana son ya tahiya, to bismillah zai cewa shi an kunna shi kuma shi kenan ya fara tahiya. Kuma in yana son ya yi burki, bismillah zai cewa. Kaga wanga yanzu misali, in ba Allah da ya kama wanga zamani ba, yanzu ya za a yi a fahimci haka? Sai a ga wani abu ne wanda yake bai yiwuwa, kuma abu ne wanda yake mai tsananin ban mamaki. Amma cikin mu'jizoji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi yanzu Allah ya kawo mu cikin wanga zamani wanda an samu ci gaba daban-daban na kimiyya da abubuwa wanda yake mutum yanzu mu abu ya zama muna ba komai ba. Saboda yanzu wayoyinmu ma suna da setting ɗin da kaka iya musu duk abin da kaka so, sai dai ka faɗa musu su yi ma. In kana so ka ta kira ma wani, sai ka ce ta kira ma wani. In kana son ta yi ma kaza, ka ce ta yi ma. Har motoci an ƙirƙira yanzu, akwai motocin da yanzu lahiya lau, iyaka in kana son ka shiga cikin motar nan, in ka zo ka ce ta buɗe, sai ta buɗe gambanta. In ka shiga ka ce ta tahi, kuma ta tahi. In ta ga ita kuma baka ce ta tsaya ba, in ta ga abin haɗari ta za ta burki da kanta. Komi kaka so ta yi maka, sai ta yi maka. Kuma wannan duk cikin ƙaramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka ashe wancan mu'jizar da Allah ya ba Annabi Nuhu, ashe ma ɗan kaɗan ce in mun ka lura da yadda Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashi mu'jiza a cikin wanga zamanin da muke ciki. Saboda mu yanzu har abin ya zama ta kowane hali komi, ballantana wanga zamani da an ka shigo yanzu na wanda aka ce mana artificial intelligence, na AI, wanda yanzu farko farkon ci gaban kwamfuta ana ce mata na'ura mai ƙwaƙwalwa. Saboda mi? Saboda tana iya nata tunani, in ka sa ta aiki sai ta yi ma aikin nan. To yanzu sai an ka wuce ci gaban kwamfuta, sai an kai ga wanga na ƙirƙirar basira, shi aka ce ma artificial intelligence. Ita wannan ƙirƙirar basirar da sun ka ƙirƙiro ta su masu ƙirƙire-ƙirƙire, sai sun kasa ta cikin kwamfutoci da cikin wayoyi da cikin motoci da cikin komi da komi. Yanzu duk ana sata. To yanzu ko wayoyin mu duk muna da ita a cikin wayoyin mu. Yanzu kana iya zuwa ka kunna wayar ka, sai ka kunna wanda ƙirƙirar basirar kawai, sai ka ce to labari kawai kuka so da ku yi da ita, sai ku yi ta labari. In kana son ta baka labarin duniya, ko ka ce kawai ta baka tarihin manzo Allah, sai ta zanna ta zuba ma tarihi sai ka gaji. Duk wata tambaya, duk wani abu da ka sani duniya, ko wani irin kalar ilimi duniya da ka sani, in dai ka tambaye ta, za ta faɗa mashi, ita ta san shi. Haka nan kuma ko wani irin kalar yare ka gaji, to in dai ka mata yaren nan, to ita ma ta iya shi. Sai ku ta yi yanzu da Hausa nan, sai mutum ya ta labari da ita lahiya lau. In kana son ma ta ƙirƙiro ma hoto wanda babu, ko kuma ka sa hoton ka ce ta ƙirƙira ma shi, ta haɗa ma shi, ga kanan tare da Shehu kuna zaune cikin falo, sai ta sa ma abin ka lahiya lau. Komai kaka so dai kai yanzu. Kaga ashe wanda har ma ya wuce wancan na Annabi Nuhu, wanda shi dai iyakar jirgin in za ta a ce bismillah ya tafi, yana so a tsaya a ce bismillah ya tsaya. Yanzu wanga an kai cikin wanda ana ganin ma wannan ƙirƙirar basirar ma ta yi mutum ma sanin abin da ake ciki, saboda ta hika ilimi, ta hika sanin komai na duniya. To amma dai wannan duk daga cikin karamomi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma halar kursiya. Saboda wannan sirri ne na kursiya, saboda shi tajallin kursiya shi ɗaya ne ka faruwa wanda yake ba a ganin inda tajallin ka hituwa. Tajalli na halar zati ko kuma na asma'u da sifatu, to na shi karamomi duk ana iya fahimtar ta inda suka bulluwa. Amma in tajalli na kursiya ne, karamar ta sai a rasa ta ina, yaya abun ma yake yiwuwa hankali ya ɗauke shi. To irin haka nan abun yake. To haka nan kuma wa qala Suleiman, Annabi Suleiman shi ma ya ce lokacin da ya aika ma Bilkisu wasiƙa, ya ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ce haƙiƙa yadda lamarin yake, to wanga wasiƙan min Suleiman, daga Annabi Suleiman take, kuma wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma yadda wasiƙar take, to da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ta'alu alayya. Annabi Suleiman ya ce to kada ku yi dagawa gare ni. To wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kallafa Fil qur'ani bi an yaqtadi bi jami'il anbiya. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam to kullifa, an kallafa mishi fil qur'ani, a cikin alqur'ani, cewa yayi koyi da dukkanin annabawa gaba ɗaya. Saboda Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, to da shiriyar su za ka yi koyi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana da shiriyar sauran annabawan da sun ka wuce. Fa wajaba alaihi an yabtada bil basmalati. To sai ya wajaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam an yabtada, shi ma in zai fara lamari to ya fara shi ma da bismillah nan, kamar ta da u biha qabla, kamar yadda su annabawa sun ka fara al'amuran su da yin bismillah nan kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yujibu alaihi albasmalata wa yujibuha alaina nahnu. To wannan umarnin yana wajabta yin bismillah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma mu ma yana wajabta muna mu yi bismillah mu ma duk sanda za mu fara al'amuran mu. Ittaba'uhu, to ya bi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibun alaihi an yattabi'a man qablahu min al-anbiya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a gare shi ya bi ko kuma ya yi koyi da waɗanda sun rigaye shi daga cikin annabawa. Wa nahnu wajibun alaina an nattabi'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mu ko wajibi ne a gare mu mu ma mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya umarce mu a cikin wurare daban-daban, a cikin surori ko kuma mu ce a cikin ayoyi daban-daban, na cewa wajibi ne mu yi koyi da manzo Allah ko kuma mu bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya cewa wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi, to ku riƙe wannan abin ku yi aiki da shi, kuma duk abin da ya hane ku, to ku hannu daga wannan abin. Ko kuma inda Allah ya cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu in hakkunce ku kuna son Allah, ku masoyan Allah ne, to ku bi ni, fattabi'uni, ku bi ni, sai Allah shi kuma yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Bai yadda za ku yi mini da za ku yi mini, to ita ta nuna cewa ku masoyan Allah kuke, sannan shi kuma Allah nan sai ya so ku. Kuma Allah kaga cikin wata aya cewa yana cewa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah, ku yi ma Allah da'a, kuma ku yi ma manzon Allah da'a. Ashe dai yin da'an nan ko kuma yin biyayyan nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a gare mu gabaki ɗaya. Idan yajibu ala nabi sallallahu alaihi wasallama an yabtada bil basmalati. To saboda haka, tunda ko haka abun yake, to yana wajaba ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da bismillah. Wata jibu alaina nahnu tabi'an lahu, kuma mu ma yana wajaba a gare mu mu din biyayya ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma koyi da shi. Wasu ilar rasul sallallahu alaihi wasallam anil basmala, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama akan ita bismillah nan. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ismun min asma'illahi ta'ala. Ita bismillah nan suna ne daga cikin sunayen Allah ta'ala. Walaysa bainahu wa bainal ismi al-azam al-kabiri illa ma bayna bayadil aini wa sawadiha. Kuma babu abin da a tsakanin ita bismillah nan da kuma ismul azami kuma al-kabiri babba, face illa kamar abin da a tsakanin farin da a cikin idon mutum da kuma ƙwayar bakin da a cikin idon mutum. To ai kamar mahaɗe suke ko ba a dai cewa guda ne, tun da dai an ga cewa wanga kala ta bambanta, ga fari ga baki, amma dai haɗe suke. To ashe ɗan abin da a bambanci ko kuma ɗan abin da a tsakanin bambancin da a tsakanin farin nan da bakin nan, to shi a kwatankwacin bambancin bismillah da kuma ismul azami al-kabir, kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kun ga nan kamar dai manzo Allah kawai ya ido faɗi, ya dai ido faɗi ismul azami din kawai a huta. To amma dai kaga sai ya bashi koyi wanda kuma amma daga nan duk wanda ya tarbiya shi kuma ai daga nan ya fahimci abin da aka bi. To daga ka ci gaba ka haɗe da harafin da aka gaba, ai ka shiga cikin ismul azami. To saboda haka ashe haka suke tsakaninsu da juna, kamar haɗe suke. To bismillahir rahmanir rahim, har yanzu da ita bismillahir rahmanir rahim ɗin nan, ibtada alqur'anu bi harfil ba'i li tawadu'ihi wa zillatihi wa maskanatihi lam yatarafa kal alif. Shi alqur'ani mai girma ya fara ne da harafin ba, Da Bismillahir rahmanir rahim kenan, ta ba kenan ko litawadu'i, don kaskantar da kan shi wannan harafin na ba. Saboda harafin nan na ba, farko dai digon shi ƙasa yake, sannan kuma wasalin shi ƙasa yake. Haka an samu siffa ta tawadi'u ga shi wannan harafin na ba wanda an fara buɗe Qur'ani da shi ya. Haka nan kuma wazillatihi, da kuma gwadin kaskancin kanshi shi wannan harafin na ba da yayi. Saboda haka tunda ya gwada kaskancin kanshi shi harafin nan na ba, saboda shi wannan shi ka sa mutum ya samu girma, shi wannan mutum ya gwada kaskancin kai ne ko kuma ya yi tawadi'u. To yin wannan tawadi'un gare shi, shi ka gadan mai shi kuma manyan manyan wasu manyan manyan darajoji. Inda ba dan da tawadi'un nan ba, to lallai za a faɗa cikin kibru. In babu tawadi'u, to sai a faɗa cikin girman kai. To amma in aka samu tawadi'u, to shi kuma tawadi'un nan sai ya gadan mutum manyan manyan darajoji. Haka nan wa maskanatihi, kuma shi wannan harafin da ba, saboda talauci ne, lam ya tarafa, shi bai yi ɗagawa ba, bai ɗaukaka ba, kal alif, kamar harafin alif. Saboda shi alif kaga sama yake, kuma wasali ne sama yake. To shi kuma ya zo da wasalin sama, saboda haka ya zo a matsayin bai zo da tawadi'u ba. To shi ko saboda wanga sirrin da ba take ɗauke da shi, to shi yasa ta samu ga daraja, an ka ya kasance an ka buɗa a gabaki ɗaya shi Alƙur'ani mai girma da wannan harafin na ba. Ismullahi, suna ne na Allah, mushtaqqun min as-sumuwi, wanda an ka cago shi daga kalma ta as-sumuwi, shine ɗaukaka, aw min as-simati, ko kuma a'a, ita wannan ismu ɗin nan an cago ta ne daga as-simatu, shine alama. Li'anna al-isma yasmu ma'a musammahu, saboda shi suna yana ɗaukaka tare da mai sunan. Duk sanda an ka ce ga wani suna maɗaukaki, to ba wai sunan ne ya ɗaukaka ba, a'a, yana ɗaukaka tashi tana bayyana ne ga shi wanda adda sunan. Awil ismu alamatan li musammahu, ko kuma a'a, shi dai suna alama ne ga mai shi sunan. Duk sanda an ka kira shi, to sannan za a gano cewa da shi ake. Sunan mutum ko kuma sunan abu, to shi alama wannan abu. Wal asahu, Shehu ya ce to amma abin da an mahi inganci, annahu mushtaqqun min as-sumuwi, shine cewa lallai an cago shi ne daga as-sumuwi ɗin nan, shine daga daukakan nan. Falihaza ikhtalafa Ahlus sunna wal mu'tazila ala asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Saboda wannan ne Ahlus sunna da kuma mu'tazilawa sun kai saɓani akan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. In an ka ce Ahlus sunna, yanzu da yake abun ya riga ya zama ba kowa ka iya fahimtar mi a haƙiƙanin Ahlus sunna ba in ba malamai ba. Amma yanzu daga an ce Ahlus sunna, sai a ɗauki kila ko yan izala aka ne, alhali ba shi sunan dai sun ɗaya ɗauka sun ta azama kansu, sai ya bi su. Sai har ma wani an ga ce mai Ahlus sunna, sai ya kama ana mai ɗaya izala yake, alhali ba haka abu yake ba. Su wanda Ahlus sunna, su an waɗanda sun ka yadda da ƙudura ta Allah, kuma sun ka yadda da cewa ƙudura ta Allah ya ta'aggaba akan komi, sannan kuma sun ka yadda da ƙudura ta ɗan adam, cewa shi yana da tashi ƙudura, amma ƙudura Allah ita ka tasarrufi da komi. To kaga shi bai kore kowace ƙudura ba, akwai ƙudura ta Allah, akwai ƙudura ta ɗan adam. To saboda haka sai ya haɗa tsakaninsu. To su ko mu'tazila, su ko ba haka nan suke ba, su ba su yadda da haka nan ba. Amma dai za a kawo bayani, bari mu ci gaba da karatu. To su mu'tazila wannan kuma an same su ba tun yanzu ba, tun ƙarni na biyu, shekara 100 da wani abu bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka samu da aqida ta mu'tazila. Kuma an yi zamanin da sun kai ƙarfi sosai ma, kusan har su da gwamnati. To amma dai daga baya kuma sai Allah ya kawo da su, sai Allah ya kawo da tasirin su. To su mu'tazila wannan, hal hiya a'lamun am alamatun? To bambancin da aka samu tsakanin Ahlus sunna da su mu'tazilawa shine, shin wai su sunayen nan na Allah ta'ala, shin hal hiya a'lamun, shin wai su sunayen nan na Allah a alamun sananni ne, am alamatun, ko kuma alamomi dai ne kawai. Shi a bambancin da an samu. Su ahlus sunna ya ataqiduna anna asma'allahi a'lamun la alamatu. Su ahlus sunna sun kudurce cewa tabbas su sunayen Allah a alamar sananni ne, la alamatun, ba wai alamomi ne na gane Allah, ma'ana a'a, tare suke da Allah da zatin. Daga an haɗe su an haɗe zatin kenan, ba daban suke ba da zatin da Allah. Su ahli sunna abin da sun ka tafi akan shi kenan. Wal mu'tazila, su kuma mu'tazilawa, ya taqiduna anna asma'allahi alamatun lahu. Su ko mu'tazilawa sun kudurce cewa lalle tabbas su sunayen nan na Allah wai alamomi ne ga shi Allah. Saboda haka shi Allah daban, sannan sunayen Allah daban. In ka faɗi sunan Allah ba shi ka nuhi ba, alama ne ce kawai kaka nuhi ta Allah. Ya taqiduna anna Allah azalan laysa lahu ismun. Su mu'tazilawa sun kudurce, sun yi imani cewa lalle fa tabbas shi Allah fa azali ne, ma'ana tun fil azali yake, babu sadda babu Allah, kuma haka abun yake. Amma inda matsala take, sai sun ka ce wai laysa lahu ismun. Can fil azal ɗin nan, kayan Allah ya tajallin komi, kayan ya tallaci komi, to bai da suna, bai da suna Allah, bai da suna Ar-Rahman, bai da suna ko Ar-Rahim, bai da kowace irin siffa daga cikin sunaye duk bai da ita. Kawai haka nan yake, babu suna. Haka sun ka kudurce. Inna ma khalaqal khalqa fasammuhu bi asma'i. Kawai shi dai Allah ya talinci talitta, bayan ya talitta, to su talittan nan su ne sun ga sun kama kiran Allah da sunayen da sun ga dama. Su ce Allahu, wasu sun ce mai Allahu, wasu sun ce Ar-Rahman, wasu sun ce Al-Maliku, wasu sun ce As-Salamu, duk dai. Ashe kenan wa'annan sunayen ba na Allah ne ba, mutane ne sun kalƙa mai su. Haka sun kace. Na'am. Wa haza mardudun inda ahli sunna. To wanga kuma korarren abu ne wurin ahli sunna. Su sun yi raddi da wannan magana, sun ce sam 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 ba haka abu yake ba, ba haka Allah yake ba, kuma ba haka alaka Allah take da sunaye ɗaya ba. Bal ba haka nan ba, asma'ullahi tabaraka wa ta'ala qadimatu. Su ahli sunna sun ce a sunayen Allah su ma qadimai ne, ma'ana su ma ba su da asali, ba su da farko, su ma azaliye ne. Yadda Allah yake tun fil azal bai da farko, haka nan su ma sunayen Allah suna nan tun fil azal ba su da farko. Tun sadda Allah yake, to duk waɗannan sunayen nashi da duk waɗannan sifofin nashi yana nan tare da abu ne, haka nan yake da su, ba wai sai daga bayan mutane sun galaka mai su ba. Lam yazal Allah tabaraka wa ta'ala muttasifan bi jami'i sifatihi. Allah bai gushe ba yana abin siffantawa da dukkanin taron siffofin shi, duk siffofin Allah gaba ɗaya ko da ma yana tare da su. Wa musamman bi jami'i asma'ihi min al-azali ila al-abad. Kuma Allah abin ambato ne da sunaye ne, da dukkanin sunaye ne tun fil azal. Tun fil azal ma'ana tun sadda babu komi, tun bai talicci komi ba, kuma ilal abad, har abada, har sadda za a kai ƙarshen komi. To haka nan Allah yake tare da sunaye ne da kuma sifofin shi. Wal asma'u fiha asma'u zatin. To daga cikin waɗannan sunayen na Allah akwai sunaye na zatin Allah. Wa asma'u sifatin, akwai sunaye na siffofin Allah. Wa asma'u af'alin, akwai sunaye na ayyukan Allah. Kaga sai shi ba tsaya nan bakin halara ta ko bakin halar zati. Kaga sai a ce akwai saura, a ce akwai asma'ul kursiyya, ko a ce asma'ul kursiyya, har asma'u zarratin akwai. To dukkanin su kuma kulluha, dukkanin waɗanda sunayen fi haƙƙin lahi tabaraka wa ta'ala, sun tabbata a cikin haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala, qadimatun, kuma kadimai ne da daddi ne ko da ma akwai su, kuma azaliyatun, kuma azaliyye ne tun fil azal suna nan. Wa fi haqqi ghairi Allah tabaraka wa ta'ala, amma in an ka koma a cikin haƙƙin wanda duk ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, to waɗannan sunayen to ko kuma siffofi ɗari'atun, waɗannan kan masu aukuwa ne, masu aukuwa ne, ko kuma a ce baƙi ne, da bai da su. Shi wanda duk ba Allah ba, duk siffofin da za a gani suna bayyana gare shi, to shi da can bai da su, daga baya dai ne za su zuwa su rinka bayyana gare shi. Da mutum ko da zai tashi ko da za a haihuwa ta yi jariri ne ba yaro ba, wata ran sai a ce ya zama yaro, wata ran sai a ce ya zama ɗalibi, wata ran sai a ce ya zama gwamna, ya zama sarki, ya zama shugaban ƙasa.
Kaga duk wasu siffofi ne za su ta zuwa, amma shi daga baya za su rinka faruwa gare shi. To shi ko Allah ba haka ne yake ba. Ba a cewa Allah da bai da wata siffa, sai daga baya sannan ya samu wannan siffar, sannan siffar ta zama ta zo gare shi. To haka abin yake. Al-insanu lahu ismun murtajilun ma'a wujudi. Shi mutum yana da suna wanda yake kagagge tare da samuwa tai. Kaga tun daga haihuwa tai, ana haihuwa tai sai a ce ai an haihi namiji. Kaga wannan da shi ya taho tun farkon talitta ta haka ya zo da suna ne. Haka nan kuma walahu asma'un dara'at lahu, kuma akwai wasu sunaye waɗanda ka tizgowa ga shi mutum. Misal rabbil dari, irin misali kamar a ce mai gida. Da kana nan baka da gida, sai dai Allah ya taimake ka kai aure ka shiga na ka mallaki gidanka. Kaga daga an zo gidan nan sai a ce a sallaman mai gidan nan. Kaga yanzu ka samu wani suna daban wanda da baka da shi. Ko kuma rabbul kamisi, a ce mai riga, da baka da riga, to sai kai sabon riga, sai a ce mai riga, kai an mai riga nan. Ko rabbul kitabi, mai littafi. Ko kuma al'alim, a ce malami, da ba malami kake ba, yanzu kuma Allah ya baka ilimi kana karantarwa, kaga sunanka ya canza, sai a ce maka malam. Ashairu, ko kuma mutum waƙa ya koma, da ba mawaƙi na ba, sai an ka gani da ganga, kaga yanzu ya ƙara samun wata siffa sabuwa, sai a ce mai ga mawaƙi can. Kullu hazihi asma'un dara'at lahu. To dukkanin waɗanda sunaye ne waɗanda sun ka auku ga shi mutum waɗanda da bai da su. To amma Allah tabaraka wa ta'ala, amma shi Allah tabaraka wa ta'ala falaysa haka, shi kan ba haka nan lamarin yake ba. Inna ma huwa musamman bi jami'i asma'ihi azalan. Shi Allah shi abin ambato ne da su da dukkanin taron sunaye ne, abin kira ne da dukkanin taron sunayen shi tun azal haka nan yake. Wa muttasifun bi jami'i sifatihi azalan, kuma abin siffantawa ne da dukkanin taron siffofin shi tun fil azal. Wa hakaza aqwa ma yarjuhu al-arif fi janib al-haqqi tabaraka wa ta'ala haisu samma nafsahu ar-rahman. To haka ƙarfin raja'in arifi masanin Allah yaka ƙaruwa fi janibil haqqi ta ɓangaren gehen Allah tabaraka wa ta'ala, haisu ta bagiran da shi Allah ya ambaci kai ne da suna ar-rahmanu mai rahama. To tunda ko da ma tun fil azal, tun fil azal ko da ma Allah mai rahama ne, wanda siffar tashi ba wai da baya ya fara rahama ba, a'a, ko da ma ai can Allah ya ce kataba ala nafsihi rahama, Allah ya wajabta ma kai ne rahama. To tunda haka ne sai shi arifi, shi masana Allah ko kuma shi musulmi ma, sai ƙarfin raja'i ne ya ƙaru, ƙarfin ƙauna sai na cewa lallai kam tun da Allah a shi siffa tai daga cikin siffofi ne mai rahama ne, shi ma sai ya ji kwaɗan cewa lallai insha Allah shi ma zai samu wannan rahama ta Allah. Ar-Rahim kuma Allah Ar-Rahim mai jin kai ne, shi ma Allah ya ambaci kai ne da wannan siffa ta Ar-Rahim mai jin kai. Al-Karimu kuma mai karamci. Al-Ghafur mai yawan gafara ne. Al'afu kuma mai yawan afuwa ne, mai yawan rangwame ne. Almudi kuma Allah mai yawan kyauta ne. Duk waɗanda siffofi ne na Allah. To a shakku Allah da ya tara waɗanda siffofi kuma tun kai tun kafin ya yi ka, tun kafin ya talici komi, haka ne yake da waɗannan siffofi. To a kai ko matsayinka na arifi dole ne ka rinka faɗan cewa, ka rinka ƙaunar cewa lallai za ka samu waɗanda rahamar da jin kai da kyauta daga Allah da afuwa, saboda ko da masifofin shi ne. Lamma sama nafsahu bi hadhihi al-asma, yayin da Allah ya ambaci kai ne da waɗanda sunayen, waɗara al-wujud, sai kuma dukkanin talitta sai ta auku. Wahtaju ila rahmatihi, kuma talittan nan ta buƙatu zuwa ga samun rahaman Allah, wa afwihi, da kuma samun rangwamen Allah, wa karmihi, da kuma samun karimcin Allah. To haza ya ƙuni ja'ahu, haza wannan ya ƙuni ja'ahu yana ƙarfafa ƙaunar su talittan nan ta Allah, tunda sai da Allah ya fara ko da ma yana da waɗannan siffofin sannan ya talishi talittan. To saboda haka ashe samun ta gare su abu ne wanda za su ƙaunaci haka nan ga Allah ƙwarai da gaske. To Shehu yanzu ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ita wannan kalma ta bismillahir rahmanir rahim, abinda ta nuhi shine a qara'u bismillahi tabaraka wa ta'ala. A qara'u, ina karantawa, bismillahi, da sunan Allah, tabaraka ya albarka, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka.
Ko kuma ka ce naqra'u, in karatun ku da yawa za ku yi ne, sai ka ce naqra'u, muna karantawa da sunan Allah. Al-insanu yabtadi'u fi kulli shay'in bismillah. Shi mutum yana farawa a cikin komi da sunan Allah, da bismillah. Wal fi'lu ma'ruf, wal fi'lu, shi ko wannan aikin wanda mutum zai aikatawa, ma'rufun mahzufun, sananne ne kuma shafahi ne, an riga an san shi. Duk wanda zai fara aiki, sanda zai zuwa ya ce bismillah, to ba sai ya faɗi aikin da zai farawa ba, saboda shi ai ya riga ya san aikin da zai farawa. To shi yasa sananne ne ga duk wanda zai fara aiki. Sannan kuma shi yasa tunda sananne ne, to shafahi ne, ba a faɗi ne in za a Bismillahir rahmanir rahim. Kuma yanzu da za mu fara karatun, ai yanzu ba mu ce na qara'u Bismillahir rahmanir rahim ba. Ko kuma in za ka ci abinci, ba sai ka ce akulu Bismillahir rahmanir rahim ba, saboda wannan sananne ne. To wannan sanar sai ta sa ba sai ka ambaci shi aikin ba, sai a shahi aikin. Idza kana ala mazhabil basriyina, idan mutum ya kasance yana magana ne da yaren Larabci, amma akan mazhaba ta Larabawan garin Basra, to yuqaddiru fi'lan, to yana kaddara fi'ilin, aikin za ka kaddarawa wanda za ka yi. Kaga kamar yadda an ka ce aqra'u, kaga aikin ne, ina karanta. Ko kuma ka ce abtadi'u, ina farawa, Bismillahir rahmanir da sunan Allah. To in akan mazhabar a ahlul Basra ne, to haka nan mutum zai cewa. Wa idza kana ala mazhabil kufiyyin, amma idan ya kasance akan mazhaba ta mutanen garin Kufa ne, in akan larabcin mutanen garin Kufa ne, yuqaddiru isman, to mutum suna zai kaddarawa, ba aikin zaka kaddarawa ba. Misali, in ka ce abtadi'u, kaga sunan, kaga aiki ne ka kaddara, ina farawa da kaza. Amma inda mazhabar mutanen Kufa ne, sai mutum ya ce ibtida'i Bismillahir rahmanir rahim, farawa ta. Kaga nan ba fili ne ba, ismi ne, farawa ta dai to da Bismillahir rahmanir rahim. Ko kuma da kace aqra'u, kaga da mazhaba ta Basrawa, to in ta Kufawa ce, sai ka ce qira'ati Bismillahir rahmanir rahim, karatuna to Bismillahir rahmanir rahim. To sai ya ce amma dai ala kulli halin almuta'alliqu mahzufun, amma akan kowane hali, ko da wata mazhaba kai yi karatun nan, shi dai wannan aikin ko kuma wannan sunan da za a rataya shi ga bismillah, shi dai shawahi ne, ba a faɗi ne ko wace mazhaba kake. Wa kullu amilin yuqaddiru ma yunasibu amali, kowane mai aiki yana kaddara abun da ya dace da aiki ne. Nahanu al'an na qara'u, Shehu ya ce kamar misali mu yanzu muna karatu, saboda haka sai mu ce na qara'u bismillah, sai mu ce muna karatu da sunan Allah. Muta'alliqul basmalati al'ana na qara'u, abinda muta'alliqin basmala wanda an rataye da basmala nan shine na qara'u. Wa nahanul jama'atu, nahanul jama'a na qara'u bismillah, mu kuma mu da yawa sai mu ce na qara'u, muna karatu da bismillah, muna karatu da sunan Allah, ko kuma mu ce muna fara karatu da sunan Allah. Idza kunta wahid wahdaka, idan ka kasance kai ɗaya kake, sai ka ce aqra'u bismillah, sai ka ce ina karatu da sunan Allah. Idza kunta ta'kulu, in ka kasance kana ci abinci ne, sai ka ce akulu bismillah, ina ci da sunan Allah. In kunta talbasu, in ka kasance zaka sa kaya ne, sai ka ce Albasu bismillah, ina sawa da sunan Allah. Ashrabu bismillah, ina sha da sunan Allah. Arkabu bismillah, ina hawa da sunan Allah. Al-muqaddaru yunasibul amal, abun kaddarawa dai yana dacewa da aikin da za a yi ko da yaushe, haka abun yake. Allazi ya'maluhu al-qa'il, wanda shi mai faɗin bismillah zai aikata, wato sai wannan aikin sai ya dace da wannan abin da zai ambatawa din. Na qara'u bismillah, Shehu ya ce to na qara'u, muna karantawa bismillah da sunan Allah, ko muna karatu da sunan Allah. Allah ɗin nan, sunan nan na Allahu alamun, to shi suna ne wanda yake alami, ma'ana sananne ne, ala wajibil wujudi, kuma sananne ne akan wajabcin samuwa. Dole ne shi Allah sananne ne akan kuma wajabcin samuwa, ma'ana samuwar Allah dole ce. Saboda haka ya zama sananne ne dole shi Allah. Kuma almustaghni an kulli ma siwahu, kuma shi Allah wadatacce ne akan dukkanin wani abu wanda ba shi ba, ya wadata da komi, Bai buƙatar komi ga kowa. Al muftaqiru ilaihi kullu ma siwahu, kuma dukkanin wanda ba shi ba mai mabuƙaci ne zuwa ga shi Allah nan. Ikhtalafu fi Allahu, sun yi ihtilafi a cikin kalmar nan ta Allahu. Qalu, sun kace innahu alamun murtajilun hakaza. Wasu sun kace lallai shi sunan nan na Allahu alamun sananne ne, kuma murtajilun, kuma abin kagowa ne, hakaza, kamar haka yadda mun kace Allahu kawai ba tare da mun ce ga inda an ka cago kalma ta ba, ga inda an ka samu ta, ga asalin ta ba, to haka nan kawai yake. Haka nan din wasu sun kace. To ri'a Sibawaihi fil jannati ba'da mautihi, an ga Sibawaihi, kaga Imamul Fanni, shugaban masu nahawu kenan ko, an ka gane shi a cikin aljanna bayan ya rasu, sai an kai maholki ne a cikin aljanna. Fasu'ila bima dakhala aljanna, sai an ka tambaye shi, wanda ya maholkin shi sai tambaye shi, ah, shin wai duk aikinka, duk ibadarka, duk abin da kai, shin wani aiki ne, mina ne shige da kai aljanna? Ƙala, sai Sibawaihi ya ce, bi qauli inna Allaha a'raful ma'arif, da cewar da ni haƙiƙa Allah shi an mahi sanuwa daga dukkanin sanannen abu. Saboda shi Sibawaihi an ce duk lokacin da ana karatun nahawu, in aka kawo ga Allahu sai ya ce, in aka kawo ga kalma ana, sai ya ce ana huwa a'rafu minal ma'arif ko kuma minal ma'arifati ba'da ismillahi ta'ala. Sai ya ce ana, kalmar nan ta ana, mutum ya ce ni, to ita an kalma mahi sanuwa amma daga dukkanin abubuwan da an ka sani, amma fa bayan sunan Allah ta'ala. Ma'ana Allah ya hi sanuwa a kanka hatta da kai da ka magana da kanka, to Allah ya hi sanuwa bisa gare ka. To saboda wagga girmamawa da ya ba Allah a cikin karatu ne, duk ya zo faɗin bayani akan kalmar ana, to sai ya faɗi cewa ita an mahi sanuwa bancin sunan Allah. Amma to ya ce albarkacin wagga kalma da ya faɗi kullum ya zo karatu, to albarkacin haka nan an ka sa shi, Allah ya sa shi aljanna. Ka dibi duk yawan ibadar da an kai, da duk yawan aikin da an kai, da shekarun da an ka kwashi, amma akan wanga ake samu ga fallar shiga aljanna. Abin ba ƙarami ne ba. Wakila, an ce ita wannan kalma ta Allahu min alahi iza abada. Ita wannan kalma ta Allahu an cago ta ne min alahi, daga kalma ta alahi, ma'ana daga kalma ta bauta, iza abada, idan an ka bauta, idan an yi bauta kenan. Al-ilahu al-ma'bud, abin da aka ce ma al-ilahu shine al-ma'bud, shine abin bauta ma. Wakila, an ce ita wannan kalma ta Allahu min alahi iza tahayyara. A'a, wasu sun ce a'a, daga dai alahi ne, amma wanda ka nuhin iza tahayyara, idan mutum ya yi ɗimuwa, idan an yi ɗimuwa. Saboda haka daga nan an ka cago wannan kalma. Li'anna al-uqula tatahayyaru fi uzmatihi tabaraka wa ta'ala, saboda su hankula suna ɗimaucewa a cikin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk sadda mutum ya samu fatahi, duk sadda mutum ya samu cikakken fatahi a cikin halara, to sannan zai ɗimaucewa a cikin ta, ya kasa gano yaya ma abin yake. To sannan ma har alamar cewa to yanzu lalle kan mutum ya samu fatahi. Amma in mutum na ganin shi ya san Allah, to lalle tabbas bai san komai ba. Duk sanda ka gani ka san shi. To saboda haka ya ce Allahu, ita kalmar nan ta Allahu murtajilun, kai ita ba haka da mutum dai kawai kagagga ce kawai. Aje ta kasa magana ko tana. Ita kalmar nan ta Allahu kagagga ce, laysa mushtaqqan huwa al-mashhur, ita ba wadda an ka cago ce daga komi ba, huwa al-mashhur, to wannan shi mahi shahararrun zance, wa huwa al-mu'tamad, kuma shi ya ce lalle wannan shi magana abin dogaro. Ma tusamma bi hadha al-ismi ahadun ghayr Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a taba ambata wani mutum guda ɗaya tak da wannan suna na Allahu ba in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba tun farkon talitta. Ba a taba ganganci ba, ko wani kahiri ya sa faɗa ne suna Allahu, ba a taba haka ba. Ko wani mujrimi, ko wani shakiyancin mutum dai, ba a taba jin wanda an ka ce yau suna ne Allahu ba. Hatta Fir'auna dai duk da shakiyanci ne, ba dai cewa shi Allah ba, cewa dai ana rabbukumul a'la, bai ce ana Allahu ba. To saboda haka dai, saboda Allah ya kiyaye alfarman wannan sunan, babu wanda an ka taɓa ambata da wannan suna na Allahu. Kana al-arab yufassiruna al-ilaha, su Larabawa sun kasance suna fassara kalmar ilahu Bi khaliqis samawati wal ard, da cewa in an ka ce ilahu ana nuhin mahaliccin sammai da kasai. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. An kawo mahallin shahid. Allah ya ce kuma wallahi in an ka tambaye su shin wa ya halicci sammai da kasai, in an ka tambaye kafirai to sai su ce Allah, sai su ce Allah ya halicce su. Kuma ga su ba fa musulmai na ba. Kanu ya arifuna hadha, sun kasance suna sanin haka. Inna ma kawai yadda abun yake, kufruhum ja'ahum min qawlihim ma hadha illa bashara. Abinda aka kahircin su, to kahircin su ya kai su ne ga cewar da sun kai ma hadha illa bashara. Kai shi fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi fa wanga ba hukumi ne ba shi mutum irin mu yadda muke mutane haka ne yake mutum. To saboda haka, saboda me za a cewa wai shi annabi Allah na, wai Allah ya kushe wai can tun daga sama ta bakwai kaza kaza, sai sun ta kare ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi aka kahircin su. Amma anna Allah huwa khaliqus samawati wal ardi, amma kasancewa wai Allah shi an mahaliccin sammai da kasai, to wa huwa shi Allah yujiru wala yujaru alai, shi Allah fa ana neman tsiratarwa daga gare shi, amma shi ba a tsirar da shi daga komi. To mi Allah ka jin tsoro balle har a tsirar da shi daga wani abu. Haka kuma wayu da imu wala yud'am, kuma Allah shi yana ciyarwa amma babu mai ci da shi, babu wanda ka ba Allah wani abu, tunda Allah bai buƙatar komi. Wa kullul kufar, dukkanin kafirai aqarru bi haza, tabbas duk kafirai sun yi ikirari da wannan, sannan wa taqiduhu kuma sun kudurce shi, sun yi imani da haka. Walakin kafaru bir rasuli, sai dai kawai inda an ka samu matsala sun kahirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi an matsalar da sun ka samu, da a ce yadda sun ka yadda da cewa Allah shi an mahaliccin sammai da kasai, kawai shi kenan sai su yadda da manzon Allah, shi kenan, shi kenan daga nan musuluncin su ya inganta. Ar-Rahman, ita kalmar nan ta Ar-Rahman wanda ta zo a cikin bismillah, to sigatun mubalaghatun min ar-rahmati, siga ce mubalaga wadda ta kai makwara, wadda ta kai koli, min ar-rahmati, daga kalma ta rahama, ƙarshen rahama kenan, ma'ana mai yawan rahama. War rahmatu, abinda aka nuhi da ita rahaman nan shine riqatul qalbi, inda ma yushahadu al riqatul qalbi shine kawai taushin zuciya, ya kasance mutum ya kasance yana da taushin zuciya, to yana da rahama kenan. Inda ma yushahadu al-insan al-miskin fi halati daruratin yata'allamu qalbuhu min zalika wa yuhsinu ilayhi. Zaka ga sadda mutum yaga wani talaka yana a cikin wani hali na tsanani ko na kunci, bai da abin da zai ci, ko gashi bai da lahiya, bai da magani, ya shiga cikin halin kakalika yi. To sadda mutum ya ga wani bawa a cikin wannan halin, to zaka ga cewa daga nan zuciya ta sai ta yi raɗaɗi, sai ya ji ciwo cikin zuciya ta, ya ga kai ji wanga bawan Allah, ji halin da yake ciki na wahala, ko kuma ji halin da yake ciki na azaba. Saboda haka nan sai ka ga ma har sai ya kyautata mishi, sai ka ga ko in ya ga abinci an bai da, sai ka ga ya bashi abinci, in lahiya an bai da, sai ya sayo mai magani, in wata buƙata gare sai ya biya mai bukatar nan. Saboda mi? Wai wannan tausin nashi da ya gani. To shi mutum daga nan rahama take tasowa, sai in ya ga abun ya bashi tausayi, sai ya ji wannan rahama, sai ya ji wannan tausan, sai ya mai wannan rahama. Amma wa hadha mustahilun fi haqqillahi tabaraka wa ta'ala, to wannan fa haramtacce ne ko kuma korarren abu ne a cikin haƙƙin Allah ta'ala, a ce wai Allah yau ya ga wani talaka bai da ko sisi sai ya bashi tausayi, ko wani bai da lafiya sai ya bashi tausayi. To wannan korarren abu ne ga Allah ta'ala. Wa kullu sifatin, ko wace irin siffa, qulna innaha mustahilatun, wadda mun ka ce ta koru ga Allah fi haƙƙin Allah, a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, to zaka ga cewa wannan siffar laha bidayatun wa nihaya, zaka samu cewa wannan siffar tana da farko kuma tana da ƙarshe. To duk siffar da ta kasance tana da farko kuma tana da ƙarshe, to ta koru ga Allah, saboda Allah shi bai da farko bai da ƙarshe ko. To saboda haka sai ya ce fal bidayatu, ita faruwa, a ce abu ya faru da farko, to ita wannan faruwar mustahilatun fi haqqillahi, korarra ce a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wan nihayatu, ƙarshe, a ce ga ƙarshen abu, shi wannan ja'izatun fi haqqillahi tabaraka wa ta'ala, shi wannan abu ne wanda yake halattacce a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kamar ya, saboda kaga yana iya yiwuwa yanzu Ba gashi ba yanzu duk Allah ya cikin rahmar da Allah ya muna, gashi ba Allah ya raya mu ba. To wata ran kawai ana nan ana nan sai a ce wani ya mutu, wani ya mutu, duk kowa har ya mutu gaba ɗaya. To wannan rahmat ta Allah da ya mun ta rayuwa, ai daga mun mutu shi kenan ta ƙare. To shi yasa ya ce ƙarshe shi ba wai shi Allah yin kai ƙarshe ga Allah wai ba shi halittacce ba, a'a, cikin dai rahamomin da Allah kai, to ya halatta su kai ƙarshe. Allah na cikin ma wata ni'ima, to ya halatta ni'imar nan ta ƙare. To saboda haka ya ce wannan ya halatta a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Riqqatul qalbi, taushin zuciya, aw ta'allumul qalbi, ko kuma raɗaɗin zuciya, hada la yajuzu fi haqqi Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kan bai halatta a cikin haƙƙin Allah ta'ala, a ce wai Allah akwai wani abu da zai faru wai sai zuciya Allah ta yi taushi, ya ga kai abun ya bashi tausayi, ko kuma a'a wani abu ya faru sai abun ya yi ma Allah raɗaɗi a cikin zuciya. Wannan duk haramun ne, bai yiwuwa ga Allah ta'ala, ya koru ga Allah ta'ala. Yace wa amma al-ihsan, amma shi ihsani kyautatawa, allazi huwa nihaya, wanda yake shi an-nihaya. Kuna dawo baya shi ya dai muku. To shi wannan kam fa ya juzu, wannan yana halatta fi haqqin Allah tabaraka wa ta'ala, a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ar-Rahman, Shehu ya ce har yanzu ne ita wannan kalma ta Ar-Rahmanu mai rahama tana nuna al-mun'imu bi jala'ilin ni'am, mai ni'imtawa da manya-manyan ni'imomi. Shi a haƙiƙanin kawai fasarar ta. Ar-Rahimu, ita kuma kalmar nan ta Ar-Rahimu mai jin kai, to al-mun'imu bi daqa'iqin ni'am, ita kuma tana nuhin al-mun'imu mai ni'imtawa bi daqa'iqin ni'am, da zurfafan ni'imomi. Waɗancan da manya-manyan ni'imomi Ar-Rahmanu kenan, amma nan kuma da zurfafan ni'imomi, ni'imomi masu zurfi waɗanda kai sai ka ma tsaya ka yi ta tunani, ko kuma sai in wata ran ka ji wani malami ya faɗi wata ni'ima wanda kai baka ma taɓa sanin ni'ima ta ba, sai ka gano ashe kana cikin ni'ima baka sani ba saboda zurfin da. Ko kuma in gihin lahiya ne ko gihin jikinka, in ka ji wasu masana lahiya ko masana likitoci, masana jikin ɗan adam suna baka bayani ga yadda jikinka yake, ga yadda jini ka tasowa zuciyarka ta halba shi ya bi cikin jiyoji ya kai cikin ƙwaƙwalwa ya yi mi ya yi mi, sannan iska ya shiga nan ya hita nan, sannan ga ruwan da a cikin jikinka, ga kaza ga kaza, suna faɗa maka waɗannan irin abubuwan kai baka taɓa sanin su ba, kuma alhali wai suna nan cikin jikinka, su ne ka sa har kana rayuwa lahiya lau. Kaga waɗannan ni'imomi ne masu tsananin zurfi wanda ba kowa ka iya sanin ma akwai su ba. Kai ga kanan kana amfana da su, amma kai baka ma san da su ba gaba ɗaya. To Allah haka yake cikin ni'imomin shi, haka yake, sai ya yi mana mai ni'imomi kuma ya mana ni'imomi masu tsananin zurfi. Ar-Rahmanu, Shehu ya ce ita wannan dai kalma ta Ar-Rahmanu sigatun mubalaghatun, siga ce wadda ta kai makwara wajen bayyana wannan siffar ta rahama. Na'am. Rahmanud dunya wa rahimul akhirah. Allah shi Ar-Rahmanud dunya, shi mai yin rahama a cikin duniya, wa rahimul akhirati, kuma shi an mai jin kai a ranar lahira. Shi yasa aka cewa abin da an ma'ana Ar-Rahman ɗin nan ana cewa shine al-mudi fi dunya alal kafir wal mu'min ko alal kafir wal muslim. Abinda ta kanihi ita kalmar Rahmanu, ai aka ce Allah mai rahama, ana nufin mai basuwa ga kowa nan duniya, mai ba musulmi da kahiri da kowa. Saboda mi? Saboda Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta gabe komi da komi, ta yalwace komi, babu inda rahamata ba ta kai ba. In dai nan duniya na kakka yi tunanin cewa wai akwai wata bauta da za ka yi ma Allah ko wata ibada ko wani zama na Allah da za ka yi wai wanda zai baka wani arzikin duniya wanda bai baka hadi ba. Duk abin da ka yi sai Allah ya baka hadi abin da bai baka ba, in dai arzikin duniya ne. Kuma ai ko yanzu abin bai yake ga zahiri ko wanda sun kai kowa arzikin duniya yanzu ai mafi yawa duk kafirai. To ashe suna nan suna samun wannan rahamaniyar ta Allah na nan cikin duniya, saboda in Allah wannan rahamar da Allah ka ba su wannan duniya, to ba magana wai musulmi kake ba ko kahiri ko fajiri, komi komi ibadarka kuma komi saɓonka, to sai Allah ya baka wannan rahamar. Da kuma dabbobi da kowace talitta da komi da komi, duk kowa cikin wannan rahama yake samu. Shi kuma yanka shi Arrahim, abin da an ma'anarta shine al-latifu fil akhirati, shine Allah mai ci an mai tattausan jin kai amma a ranar lahira. Amma wannan kam lil mu'minina khasatan, can lahira ga mu'minai kawai su dai Allah zai ma wannan jin kan ranar lahira. Ranar lahira kahiri ko guda bai samun rahama ko ta misqala zarratin, bai samun jin kan Allah ko na misqala zarratin, saboda Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima.